Barkanmu da wannan lokaci. Har yanzu dai wato muna Gabas na Tsakiya dangane da abubuwan da suke gudana. Sannan kuma maybe za mu taɓo har zuwa nan nahiyar Afirka. Wato ƙasar Iran ta miƙa wa ƙasar Amerika wasu buƙatu ko kuma wasu hanyoyi wanda ya kamata a wato abi domin sake buɗe mashigar Hormuz, domin kuma ƙara zaman lafiya a tsakanin ƙasashen guda biyu. Wanda ƙasar Iran ɗin ta miƙa su ta hannun Pakistan, ƙasar Pakistan kuma ta miƙa su zuwa ƙasar Amerika. Amma kafin mu je ga wannan, wato bari mu duba update na abubuwa da suka faru. Wato ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya kai ziyara zuwa ƙasar wato Pakistan a ranar Juma'a, sannan bayan ya gama da ƙasar Pakistan ya kai zuwa wato ƙasar Oman. Nan ma bayan ya je ƙasar Oman ya yi ziyarar da ya kai, inda an tattauna wato batutuwa masu mahimmanci dangane da mashigar Hormuz a ƙasar Oman, tunda tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Oman wato su suke da mallakin mashigar Hormuz, wanda shine su ne doka ta mallaka musu. Inda wato Abbas Araghchi ya miƙa tayi ga ƙasar wato Oman domin wato a saka kuɗi a mashigar Hormuz, wanda ya bayyana cewar wato za a dinga raba kuɗi tsakanin ƙasar Oman da ƙasar Iran, wato 50-50, wato daidai da daidai tsakanin ƙasar Oman da kuma ƙasar Iran dangane da mashigar Hormuz, wanda duka dai an tattauna batutuwa masu muhimmanci, amma dai ba mu ji wato wani bayani daga ƙasar Oman ɗin ba, amma dai wannan dai ta tabbata. Sannan kuma bayan ya kammala da ziyarar ƙasar Oman ya ƙara ɗaukar jirgi inda ya koma ƙasar Pakistan. Bayan ya ƙara koma ƙasar Pakistan, sannan kuma ya ƙara ɗaukar jirgi ya ƙara wucewa zuwa wato ƙasar Rasha, wanda ya je suka haɗu da Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha. Kun san shi shugaban ƙasar Rasha mutum ne intelligent, sannan kuma mutum ne wato wanda in dai abu ya gagara a dangane da wato a rikice-rikice da suke faruwa a duniya, wanda suna tattaunawa da shi da shugaban ƙasar Amerika, suna cimma matsayi, suna wato yin abubuwa masu muhimmanci wanda suka tattauna da ministan harkokin wajen ƙasar Iran ɗin da kuma sauran tawagarsa da kuma har shi shugaban ƙasar Rasha, wanda an tattauna batutuwa masu muhimmanci duka dangane da abin da ya shafi zaman lafiyar Gabas ta Tsakiya. Sannan bayan kammala wannan zaman, wato mun ga shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya fito ya bayyana cewar wato Iraniyawa suna yaƙi ne da wato a domin 'yancinsu, suna yaƙi domin kare kansu, kuma suna yaƙi cikin salo da juriya da jajircewa, inda ya yaba Iraniyawa yanda suke wato ɗaukar matakan kare kansu dangane da hare-haren da ake kawo musu, inda ya bayyana cewar wato zai iya bakin ƙoƙarinsa wajen kawo zaman lafiya a Gabas na Tsakiya. Wanda wato mun ji kalaman shi shugaban ƙasar Rashan kenan. Sannan kuma wato mun ga shugaban gwamnatin Jamus ya bayyana cewar wato a ƙasar Iran ko kuma Iraniyawa wato suna da jajircewa a kan wato a yaƙin da ya gudana da ƙasar Iran da ƙasar Amerika, inda ya bayyana cewar wato ƙasar Iran ta kunyata ƙasar Amerika a idon duniya, sannan kuma ƙasar Iran ta zubarwa da ƙasar Amerika mutunci da kuma wato dukan wasu wato kariya da take da shi, inda wato ya bayyana hakan ne a wajen taron wato ɗalibai a wata makaranta da ya kai ziyara, wanda ya bayyana cewar a yanzu haka ƙasar Iran tana da mugun ƙarfin da ba a taɓa tunani tana da shi a baya ba, wanda ya bayyana cewar kuma ƙasar Amerika ba za ta taɓa yin nasara a kan ƙasar Iran ba. Wanda idan ba ku manta ba dai, tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Jamus kusan ƙawaye ne, wanda wato ƙasar Jamus wato sun ƙi goyon bayan ƙasar Amerika dangane da wannan yaƙin, inda ya bayyana cewar wato tattalin arzikin ƙasashen duniya, musamman na ƙasashen Turai, a yanzu haka ya yi baya, ya ragu sosai dalilin wannan yaƙin da ƙasar Amerika take yi da Iran. Tabbas ƙasar Iran ƙasa ce nan wato mai ƙarfi, wacce take da ƙarfin soja da kuma ƙarfin makamai, inda wato kuma daga nan nahiyar wato Afirka wato an samu mutuwar mutum 42 a ƙasar Chadi dalilin wani rikici na ƙabilanci da ya ɓalle a wato ƙasar.
Wanda akan sanadiyar wata rijiya ne ta ɗiban ruwa, wanda ƙabilu biyu kuma har suka kama rikici, wanda har aka samu wato rikicin ya fallatsu zuwa yankuna da dama na ƙasar Chadin, wanda aka samu wato a ɓaraka sosai har mutane 42 suka rasa ransu, yayin da mutane 10 kuma suka jikkata suna asibiti a yanzu haka. To dangane da wato daftarin da aka miƙa a ƙasar Amerika domin samun ƙara buɗe mashigar Hormuz da kuma zaman lafiyar ƙasashen guda biyu, ƙasar Iran ta bayyana ƙwarya-ƙwaryan wato wani a tsari da ta fito da shi, wanda ƙasar Iran ta ce matuƙar ƙasar Amerika ta bi wannan tsarin, to fa ita ƙasar Iran ba ta da matsala, za ta buɗe mashigar Hormuz ga kowa da kowa kuma ya zo ya wuce koma waye. Wanda ƙasar Amerikan ta wannan ƙasar Iran ɗin ta miƙa a ƙasar Pakistan, ƙasar Pakistan ta miƙa a ƙasar Amerika. Ƙasar Iran ɗin dai ta bayyana cewar ƙasar Amerika za ta janye daga dukan port-port ɗin ƙasar Iran wanda ta hana su fitar da mansu wanda na ƙasar ta kenan. Sannan kuma idan ta janye, sannan kuma ita kuma ƙasar Iran za ta janye daga mashigar Hormuz, inda kowane jirgi zai zo ya wuce, kowace tanka ta mai za ta zo ta wuce. Wanda ya bayyana cewar matuƙar ƙasar Amerika ta amince da haka, to su ba su da matsala. Ƙasar Amerika ta fara amincewa da wannan tukunna a wato dangane da mashigar Hormuz, ƙasar Iran ta buɗe mashigar Hormuz, su kuma su buɗe wasu port-port nasu su dinga wucewa da man su. Sannan kuma bayan an cimma wannan, sai kuma a dawo a yi batu akan makamin nukiliya wanda aka samu matsala a wancan karan zaman ya wargaje, inda ƙasar Iran ta ce ita ba ta da matsala da wannan batun makamin nukiliya, amma dai a fara wato aiwatar da wannan, a fara cire wato port-port da aka wato aka datse mata, sannan kuma ita ta buɗe mashigar Hormuz. Matuƙar an cimma wannan, to ita ba ta da matsala a zo a sake tattaunawa akan batun nukiliya. Amma in dai har ƙasar Amerika ba ta amince da wannan ba, to fa ba ta da wani zaɓi illa ta ci gaba da datse mashigar Hormuz. Wanda mun ji bayan wannan daftarin da aka miƙa a ƙasar Amerika, mun ji shi shugaban ƙasar Amerika bai yi bayani ba, a yi bayani cikakke ne daga ƙasar Amerika ba har yanzu, amma dai mun ji shugaban ƙasar Amerika ya ce wato an kawo wani tayi wanda watakil zai yi daidai da ra'ayinsu. Abin da shugaban ƙasar Amerika kawai ya ce kenan, an kawo wani ƙwarya-ƙwaryan tayi, amma dai bai zama lallai a ce sun yi amfani da shi ba, amma dai ya ce wato yana da ɗan kyau wannan tayin da aka kawo daga ƙasar Iran. Ya abin da ya bayyana kenan, amma dai bai yi wani cikakken bayani dangane da wato wannan tayin ba. A kuma wato maybe ƙasar Amerika za ta ɗauki wannan tayin da ƙasar Iran ta miƙa a matsayin tayi mai mahimmanci, sannan kuma bayan wannan a zo a zauna a ƙara zama a Islamabad domin tattaunawa a wato dangane da abin da ya shafi kuma batun nukiliya da kuma sauran batutuwan da ake tattaunawa a baya. To kusan dai wannan shine abin da ya faru, na ce bari in zo in kawo muku. Allah ya sa mu dace.